Shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa Fela Durotoye da ƙarin wasu a matsayin sabbin hadimansa. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPC ya yi watsi da rahotannin da ke cewa an ci gaba da biyan tallafin mai. Gwamnatin jihar Kano ta fara rarraba kayayyakin tallafi, inda kuma ta yi gargaɗi kan karkatar da kayayyakin. Da ƙetare kuwa, za ku ji ministan tsaro na ƙasar Isra'ila ya ba da umarnin datsa Gaza gaba ɗayanta. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana. Yau dai muna 9 ga watan wato Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPC Limited ya yi hasashen cewa Najeriya za ta zama ƙasa mai fitar da albarkatun man fetur da dama a shekara mai zuwa. Shugaban kamfanin Mele Kyari, a yayin da yake magana a taron PENGASSAN na shekarar 2023 a Abuja a yau, ya ce bai kamata a ce Najeriya, ƙasa da ke da yawan albarkatun mai, ta riƙa fitar da kaso 100 na ɗanyen manta kamar yadda ake yi a yanzu. A cewarsa, hakan yana nufin 'yan Najeriya za su samu isasshen mai a ƙasar nan da kuma waɗanda za su bar ƙasa. Shugaban kamfanin na NNPC ya kuma bayyana cewa ba lallai ne sarrafa ɗanyen mai a ƙasar nan ya sanya farashi mai yawa a ƙasa ba. Gwamna Peter Mbah na jihar Enugu ya samar da naira biliyan 170 domin gudanar da wasu manyan ayyuka a faɗin jihar. Hakan da yana zuwa ne daidai lokacin da a yau majalisar dokokin jihar ta Enugu ta amince da buƙatar sa da karɓar bashi, inda aka bayyana buƙatar a wata wasiƙa da kakakin majalisa Uche Ogo ya karanta a gaban majalisar a yau yayin zaman majalisa da ta a Enugu. Shugaban majalisar ya ce wannan rancen da za a karɓa daga wasu bankunan ƙasar nan zai baiwa gwamnatin jiha dama domin gudanar da ayyukan samar da ababen more rayuwa a faɗin jiha. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da rarraba buhunan shinkafa da masara guda 100,600 mai nauyin kilogram 10 ga mabukata a nan jihar Kano. A yayin kaddamar da rabon kayayyakin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur a karo na biyu, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce kowace mazaɓa a cikin mazaɓu 848 da ke ƙananan hukumomin jihar nan za su samu buhunan shinkafa da kuma masara guda 400.
Za mu rabawa ƙananan hukumomi 44 wanda za a shiga mazaɓu guda 484 a tabbatar da cewa an raba talaka waɗannan kaya. Kowace mazaɓa za mu bata buhunhuna na shinkafa kilogram 10 har guda 400 da kuma kilogram 10 10 na buhun masara, jimlar buhun shinkafa 52,800, jimlar buhun masara 52,000 shi ma da 800.
Gwamna Yusuf ya ba da umarnin cewa dukkanin masu riƙe da mukaman siyasa da kuma waɗanda ke cikin kwamitin da za su yi aikin rarraba kayayyakin tallafin ba za su amfana da tallafin ba. Baya ga rabon tallafin, ya ce jihar Kano za ta kuma kaddamar da wasu tallafi a ɓangaren sufuri da ya haɗar da siya da rarraba sabbin motocin tasi ga matasa a jihar nan. To nan kuwa, majalisar dokokin jihar Kano ta amince da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin shekarar 2023. Majalisar ta amince da ƙudurin ne yau domin baiwa gwamna damar fara gudanar da manyan ayyuka a faɗin jiha kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi. Idan za a iya tunawa dai, gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatar da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na naira biliyan 58 ga majalisar dokokin jiha domin amincewa. To nan kuwa, majalisar dokokin na jihar Kano a zamanta na yau ta karrama tare da bayar da gudunmawar naira miliyan 1.500 ga Awolu Salisu, wanda aka kira da Ɗan Baba, mai tukin baburan a daidaita sahu da ya mayar da kuɗin da aka manta a baburansa ta hannun Arewa Rediyo. Yayin gabatar da takardar shaidar yabo da tsabar kuɗi da 'yan majalisar suka bayar, kakakin majalisar Honorable Ismail Jibril Falgore ya ce Awalu ya tabbatar da nagarta ta hanyar mayar da kuɗaɗen da aka manta, duk da halin da iyayensa ke ciki da kuma halin matsin tattalin arziki a Najeriya. A wata zantawa da aka yi da shi bayan karɓar gudunmawar, matashin Ɗan Baba, wanda ya samu rakiyar manajan Arewa Rediyo Shehu Bala Kabara, Ya nuna jin daɗinsa ga 'yan majalisa da suka karrama shi, wanda ya ce ba zai manta da su ba. Ya kuma yi addu'ar samun nasara ga zauren majalisa. Wani ɗan gwagwarmaya Isa Garba ya koka kan yadda shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio da wasu tsofaffin gwamnoni tara a majalisar ta 10 da ke ci gaba da karɓar albashi na fansho da fansho a matsayinsu na sanatoci. Hakan da yana zuwa ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan ƙungiyar kare haƙƙin al'umma ta Serap ta shigar da ƙarar Godswill Akpabio da wasu tsaffin gwamnoni tara da ke majalisar dattijai ta 10. Da yake mai da martani ta cikin wata tattaunawa da wakilinmu Victor Christopher, Isa Garba ya jaddada cewa bai dace suna karɓar albashi ba kana kuma suna karɓar fansho a matsayin tsaffin gwamnoni ba, musamman ma idan aka yi la'akari da halin kunci da al'umma ke ciki da kuma tarin basussuka da ake bin gwamnatin tarayya da na jihohi, har ma da kuɗaɗen alawus da ba a biya ba. Isa, wanda ya kara da cewa karɓar albashi da fansho a matsayin sanatoci ya saba wa doka, ya buƙaci 'yan majalisar da su gaggauta dakatar da albashinsu ko fansho domin ganin an bi tsarin doka da oda.
Wannan matsala matsala ce ta mutuncin kai, saboda bana jin cewa akwai wani daga cikinsu da bai san cewa laifi ne a doka ya zama cewa kana karɓan albashi a lokaci guda kuma kana karɓan fansho. In ka duba da yadda yanayin ƙasa take ciki da dubbai 'yan ƙasa suke fama da matsalan yunwa. So kaga kenan inda kamala ta ɗan adamtaka a kan kansu ne su fito su ce sun ma bar wannan kuɗi, ba su ɗaukan cewa matsalolin 'yan ƙasa matsalolinsu ne. Abin da za mu nema a gurinsu mafi sauƙi shine su ce a dakatar da wanda ake dakatarwa, sai magana ta wuce.
Tunanin kuwa ɗaruruwan masu shara ne a ƙarƙashin hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Kano REMASAB a yau suka gudanar da zanga-zanga kan rashin biyan su albashinsu na sama da watanni 5. Wakilinmu Victor Christopher da ya kasance a wajen ya ruwaito cewa masu zanga-zangar sun tsaya ƙofar ofishin REMASAB da ke kan titin Club Road, inda suka buƙaci da a biya su albashinsu cikin gaggawa. Sakamakon haka aka jibge jami'an 'yan sanda a ƙofar hukumar domin hana masu zanga-zangar shiga ciki. Da suke magana daban da wasu daga cikin masu zanga-zangar da abin ya shafa, sun ce tsawon watanni 5 ba a biya su albashinsu ba, lamarin da ya sanya suke fama da bashi.
A cikinmu akwai masu marayu, duk mun koma mabarata, karɓar shinkafa, karɓar burodi, karɓar menene, duk mu ne akan hakkinmu muka yi wannan abu.
Ba mu da abin da za mu ba 'ya'yanmu, yara ba lafiya, mu ma kanmu daurewa muke mu fito. Arewa Rediyo, ku sanar da gwamna ya sa hannu a ba mu kuɗin mu.
Ruwa idake mu, rana ta dake mu, ga ba wani aikin, kullum sai mun je aiki. Mai girma gwamna, don Allah isa baki a fitar mana da hakkinmu.
Da aka siyar da titi aka ba wa 'yan kamfani, ba sa ba mu albashin mu, dama gaggauta cinye kuɗi, talaka bai fasa ba. Dan Allah dan Annabi, wannan wata 5 muna fata Abba isa hannu da adalci a biya wa talakawa hakkinsu.
Duk ƙoƙarin jin ta bakin manajan daraktan hukumar ta REMASAB Ahmadu Haruna Zago kan dalilin da yasa aka dakatar da albashinsu ya ci tura, inda bai amsa kira da saƙon da wakilin namu ya tura masa ba. Ministan harkokin mata Uju Kennedy ta karyata nuna goyon baya ga yin aikatau na yara a bayanin da ta yi a samar da abin sakace, inda ta ce ita mutum ce da a koda yaushe take goyon bayan tallafawa ɗalibai yara. Kennedy, wadda aka yi hira da ita a cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels, tana mai da martani ne ga rahoton da ke cewa tana ba da shawarar Najeriya ta yi koyi da ƙasar China wajen koya wa ɗalibai samar da kayayyaki irin su tsinken sakace. Kennedy ta jaddada ƙudurinta na samar da horo ga yara, inda ta bayyana cewa ba ta taɓa cewa a yi amfani da ɗaliban makaranta wajen samar da tsinken sakace ba. Ministan ta kuma jaddada muhimmancin ba da horo, inda ta bayyana cewa ma'aikatar za ta tallafa wa ƙananan yara mata domin taimaka musu tsaya da ƙafarsu a yayin da suke shekara 18. A yau ne ɗaliban kwalejin fasaha ta Moshood Abiola da ke Abeokutan jihar Ogun suka gudanar da zanga-zanga na nuna rashin amincewarsu da ƙarin kuɗin takardar ɗaukar sabbin ɗalibai, da kuma jinkirin da ake samu na fitar da sakamakon jarabawa da kuma ƙarancin ma'aikata a kwalejin. Da yake zantawa da manema labarai da misalin ƙarfe 7 na safe, shugaban ƙungiyar ɗaliban kwalejin Babatunde Adelola ya bayyana cewa hukumar kwalejin ta ce rashin isassun kuɗaɗen gudanarwa daga gwamnatin jiha shi da dalilin ƙarin kuɗin, inda ɗalibai ke biyan daga 35,000 zuwa 50,500. Adedola ya koka da jinkirin da ake samu wajen fitar da sakamakon jarabawa wanda yake shafi ɗaliban matuƙa. Daga nan sai ya buƙaci da a dawo da tsarin biyan kuɗin na bayan nan take.
Da fitar da sakamakon jarabawar ɗalibai cikin gaggawa. A halin da ake ciki dai, mahukunta a kwalejin sun sanar da dakatar da duk wasu harkokin koyo da koyarwa na tsawon mako guda. To sai dai wannan na zuwa ne bayan da a yau ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa nan ta yi kira da a dawo da ƙungiyoyin ɗalibai a makarantun da suka dakatar da harkokin ƙungiyoyi ba tare da ɓata lokaci ba. A cewar coordinator ƙungiyar ɗaliban a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, Comrade Alaw John, ya ce ci gaba da dakatar da ƙungiyar ɗalibai a jami'ar Lagos Unilag da kwalejin ilimi ta tarayya da ke Oyo ba abu ba ne da za a aminta da shi. Ya ƙara da cewa dakatar da ƙungiyar ɗalibai ya ci karo da 'yancin yin ƙungiya, kamar yadda yake a sadara ta 4 sashi na 40 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka yi wa garan bawul. John ya jaddada cewa rashin bin wannan doka za su fito su mamaye makarantun da abin ya shafa har sai an biya musu bukatunsu. A nan kuwa, malamai a birnin tarayya Abuja sun janye yajin aikin da suka shigar a ranar 11 ga watan Satumba kan rashin biyan su haƙoƙinsu. Shugaban ƙungiyar likitoci reshen birnin tarayya, Stephen ya tabbatar da dakatar da yajin aikin. Yana mai cewa an dakatar da yajin aikin ne daga ranar 2 ga watan Oktoba zuwa 13 ga watan Nuwamba domin baiwa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike damar biya musu bukatunsu. Sai dai malaman sun ce sun dakatar da yajin aikin ne na tsawon makonni 6, inda suka yi barazanar ci gaba da yin yajin aikin bayan karewar wa'adin idan har ba a biya musu dukkanin bukatunsu ba. To daga jihar Kaduna kuwa, ƙungiyar 'yan fansho na kwalejin ilimi ta sake yin kira ga gwamnatin, wato gwamnan jihar Uba Sani, da ya tabbatar da biyan su kuɗaɗen su na gratuity da fansho cikin gaggawa. Wannan roƙo dai na ƙunshi ne a cikin jawabi bayan taro da shugaban ƙungiyar Bulus Kajak da mataimakinsa Emmanuel Nkom suka sanya wa hannu. A kuma aike wa manema labarai a garin Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a a ƙarshen mako. Suna kira ga gwamna da ya saurare su domin su gabatar masa da ƙorafe-ƙorafensu da nufin samar da hanyoyin magance matsalolin da suka daɗe suna fama da su sama da shekaru 7. Mashari'a Beranki Harrison na wata kotu a jihar Lagos ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga mataimakin sufetan 'yan sanda Drambi Vandi, wanda aka same shi da laifin kashe wata lauya yar jihar Lagos, Mrs. Omobale Rogim. Yayin da yake yanke hukuncin a yau, mai shari'a Harrison ya ce masu gabatar da kara sun sami damar tabbatar da karar da ake yankewa wanda ake yanke tuma tare da wata ba tare da wata shakka ba. Idan ba a manta ba, a ranar 16 ga watan Janairu da gwamnatin jihar Lagos ta gurfanar da Vandi a gaban kotu bisa laifin harbe wata lauya mai juna biyu ya shekaru 41 da haihuwa a shingen binciken gadar a jihar ranar 25 ga watan Disamban 2022. Mai laifin da ya fuskanci tuhuma guda ɗaya da laifin kisan kai, sabanin sashi na 223 na dokar manyan laifuka ta jihar Lagos na shekarar 2015. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin sabbin hadimai a ɓangaren yada labaransa. Ajuri Ngelale, mai taimaki na musamman na shugaban ƙasa akan kafafen yada labarai, ne ya sanar da haka ta cikin wata sanarwa a yau Litinin. Sabbin waɗanda aka yi wa naɗin mataimaka na musamman ga shugaban ƙasar sun haɗa da Mr. Fela Durotoye da Mr. Frederick Nwabufo da kuma uwar gida Linda Akimbe. Sauran sun haɗar da Aliyu Audi da Mr. Francis Adaba da kuma Ajuri. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasar ya buƙaci sabbin mutanen da aka naɗa su da su kasance masu dattako da riƙon amana wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum. To kada ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku ta shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, zagwanyewar tsaunuka wanda aka samu a sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya ya kashe akalla mutane 23 a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. Kamar yadda masu aikin ceto suka bayyana a yau daidai lokacin da suke ci gaba da aikin nemo waɗanda ibtila'in ya rutsa da su. Ana da yawan samun zagwanyewar tsaunuka a lokacin damuna a Yawunde, inda a wasu lokuta ake gina gidaje akan tsaunukan yankin. Ibtila'in da ya faru ne da yammacin ranar Lahadi a gundumar Mbakole da ke arewa maso yammacin Yawunde, yankin da mutane kusan miliyan 3 ke da zama. Mataimakin shugaban hukumar kashe gobara na ƙasar David Petota Ya bayyana manema labarai a wajen da ibtila'in ya faru a daren jiya cewa sun ciro mutane 15 da suka mutu, inda kuma da safiyar yau suka gano ƙarin gawawwaki mutane takwas. Ya kuma ba da tabbacin cewa za su ci gaba da gudanar da bincike akan faruwan wannan al'amari. To sauran sassan duniya kuwa, ministocin ƙasashen waje na ƙungiyar shugabannin ƙasashen Larabawa za su gana a ranar Laraba domin tattaunawa akan hare-haren da ƙasar Isra'ila take kai wa zirin Gaza, biyo bayan harin ba a zata da mayaƙan Hamas din suka kai wa Isra'ila. An dai sanar da cewa ganawar da za a yi a Alkahira, babban birnin ƙasar Masar, zai nemi gano hanyoyin ɗaukar mataki a siyasance a daidai lokacin da ƙasar Isra'ila take ci gaba da kai hare-hare a Gaza biyo bayan harin ranar Asabar. Mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙasashen Larabawa ce Fassam Zaki ta cikin wata sanarwa a yau ya ce an umarci da a sanar da gudanar da ganawar gaggawa domin tattauna akan al'amarin. A nan kuma manyan kamfanin jiragen sama sun dakatar da ayyukansu na zuwa Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, an sake samun dogon layi a gidajen mai a nan Kano a daidai lokacin da gidajen mai suka kasance a rufe. Wakiliyar Mujagwadasin wadda ta zaga cikin birnin Kano domin duba yanayin da ake ciki, ta larabta mana cewa gidajen mai kaɗan ne ake gani suna buɗa, wato suna ba da mai. Ta ce akwai dogayen layuka a gidajen man a yayin da masu ababen hawa ke zuwa gidajen man da ke a buɗe daga yankuna daban-daban a faɗin jihar nan domin samun man fetur.
Mai da yanzu ya zama abin da ya zama.
To ya zai, muna dai gode wa Allah dai a yanda abin yake, idan Allah ya kawo mana sauƙi.
Na zo shan mai, duk da dai tsadan mai yanzu ta bi ta addabi jama'a ta ko ta ko ina. Gaskiya da yawa wasu gidajen mai duk a rufe suke, amma duba da shi
muna godiya da AA Rano.
Wakiliyar tamu ta bayyana cewa gidajen man da suke ba da mai sun haɗar da AA Rano da Total da kuma Mobil da Amasco, yayin da gidajen man da suka kasance a rufe suka haɗar da NNPC da yawa shafa da ke shataletalen Bompai, sai Aliko da ke Airport Road da gidan man Itana da ke Zungeru da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, Paulo Dybala ba zai samu fafatawa wasanni na tsawon wata guda ba bayan da ƙungiyar Roma a yau ta bayyana cewa dan wasan gaban ƙasar Argentina ya samu rauni a gwiwarsa a wasan da kungiyarsa ta yi nasara da ci 4-1. Dybala ya fice daga filin wasan hawa yana zuba a jiya, wanda kuma ake fargabar da yiwuwar gwarzon dan wasan ya kai shekara mai zuwa, wato dai zai iya kaiwa shekara mai zuwa bai fafata wasa ba. Sai dai Roma ta cin wasan sanarwa da ta fitar ta ce gwajin da aka yi masa a yau Litinin ya nuna cewa ya samu tsagewa a gwiwarsa ta hagu, da ta kara da cewa ba zai fafata wasa na tsawon makonni 4 ba. A nan kuwa tsohon dan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Mikel Obi ya ce yana fatan dan wasan gaban ƙungiyar Napoli Victor Osimhen wata rana zai koma ƙungiyar Chelsea.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yawa shekarar 2012 wani dan bindigan Taliban ya harbe wata 'yar fafutuka 'yar ƙasar Pakistan mai shekaru 15 a duniya Malala. Duk da harbin da ya yi mata aka yi, Malala bata mutu ba. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa Fela Durotoye da ƙarin wasu a matsayin sabbin hadimansa. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa na PPC Limited ya yi watsi da rahotannin da ke cewa an ci gaba da biyan tallafin mai. Gwamnatin jihar Kano ta fara rarraba kayayyakin tallafi, inda kuma ta yi gargaɗi kan karkatar da kayayyakin. Da ke tare kuwa, ministan tsaro na ƙasar Isra'ila ya ba da umarnin datse Gaza gaba ɗayanta. To kar maganin mu a yau na cewa muna na an ɗora wa kwaɗo taiki. A madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Ƙaura da ta tattara labarin, sai Khadija Nasir da ta dafa da fassara, Bashir Sarki Sadan da kuni da karanta, Jamila Suji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.